Wasu daga cikin sunayen Hausawa da har yanzu ake amfani da su da kuma ma'anarsu. Daga gefen maza akwai Tanko, shine wanda aka haifa bayan jerin 'ya'ya mata, sai a yi mashi suna da Tanko, kamar 'ya'ya mata guda uku. Sannan kuma akwai Barau, wanda shi kuma an haife shi ne bayan wasu jarirai da aka haifa gabanin shi sun rasu. Wato shi an bar shi kenan, sai ya zama Barau kenan. Sannan kuma akwai kamar Jatau, wani mutum da aka haifa shi kuma mai ɗan irin yanayin jajaja haka ko kuma da ɗan haske-haske. Sannan kuma akwai kamar Indimi, wanda aka haifa jariri kenan babu gashi a kan shi. Sannan akwai irin su Gambo, wanda shi kuma an haife shi kaman bayan 'yan biyu. Akwai Sadauki namiji, akwai Jaji kaman shugaba kenan, akwai Babangida da dai sauransu. A gefen 'ya'ya mata kuwa akwai Delu da Kande, su kuma waɗanda aka haifa bayan jerin 'ya'ya maza, wato saɓanin Tanko kenan da shi kuma aka haife shi kafin bayan an haifi 'ya'ya mata. Sannan kuma akwai Gwamma, wanda ake makirai da Gwamma da ku da rashin ku 'ya'ya mata, kaman mace wadda aka haife ta bayan jerin 'ya'ya mata kaman guda uku kenan, ita kuma aka haife ta sai a mata suna da Gwamma. Akwai Kilishi, ita kuma wadda aka haifa bayan samun arziki. Baya ga su akwai kuma sunayen ranaku irin su Asabe da dai sauransu.